Ce shin idan mutum ya gama an yi sallar jam'i, ana iya nafila bayan ta ko ba a iya yi? Abin da ya jawo wannan saɓanin shine saboda idan aka baka rukhsa, sai abin da aka baka rukhsan a kansa sai ya kau, shin azima ta dawo ko ba ta dawo ba? Kuna fahimta? Idan za ka yi tafiya, za ka dawo gida daga Kano, kuna fahimta? Sai ka tsaya a Kafin Madaki ƙarfe 1, sai ka yi azahar da la'asar, sai ka gama azahar da la'asar ɗinka ƙarfe 1. Da Kafin Madaki zuwa Bauchi minti 30 ne. Minti 30 ya iso da kai, lokacin ƙarfe nawa kenan? 1:30. Kana gida kuma sai aka yi kiran la'asar, sauran awa 2 ma da wani abu kafin a yi kiran la'asar. Wannan la'asar ɗin har da kai ko ban da kai? Shine suka yi saɓani. Zancen da ya fi rinjaye shine ban da kai. Duk wanda ya amfani da ruksa a inda ya dace ya gama yin ta, to ta wadatar, ba sai ya zo azima ba ta hawa kansa. Don haka idan kuka haɗa magariba da isha, sai ka zauna a masallaci har isha ya zo, sai ka sake isha? A'a, kamar wancan matafiyin ne, ai ka riga ka yi amfani da ruksa da aka baka dama. Yanzu an ce a haɗa sallah, sai aka haɗa, kuma sai aka ci gaba da ruwan, sai kuka kasa fita. To ba za a ce don an isha ta zo ana ci gaba da ruwa sai ku sake ishan ba, saboda kun yi ta a lokacin da aka halatta muku, daga ba sai ka sake ba. Ana fahimtar wannan da kyau? Dalilin da ya jawo wannan shine hadisin nan na wasu mutane da suka zo suka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi taimama, da suka samu ruwa kuma sai suka sake alola, a da suka yi alola suka sake sallah. Sai Annabi ya ce a'a, ajza'atka salatuka, sallarka ta yi, ba sai ka sake ba. Don haka idan wanda ya yi taimama ya gama sallama sai ga ruwa ya zo, ai ba zai yi taimama ya sake ba, zai yi alola ya sake sallah ba, ya riga ya yi ta a yanda Allah ya ba shi dama. Haka wanda ya haɗa sallah, idan uzurin ya kau, in dai lokacin da ya akwai uzurin har ya gama, to wannan sallarsa ta yi. Don haka idan ka gama ya halatta ka tashi ka yi nafilarka,